Yanzu talaka ba su tare da shi, farin jinin shugaban ƙasa ya dishi, suna ta rubuta ƙarya suna turawa, ni kuma na san ƙarya ne. Sai na ce to ni yanzu alhamdulillah zan yi wa shugaban ƙasa waƙa, amma sai talakawa sun biya ni, in ba su biya ni ba zan yi wani waƙa ba, saboda su nuna ma 'yan propaganda ƙarya ne suna tare da shugaban ƙasa Buhari. Saboda kaga in sun ba da kuɗin nan to sun nuna lalle lalle su kuma soya Buhari ne kuma suna nan, su kuma su canza ba, yanda Buhari bai canza ba su ba su canza ba. To dalilin da na ce wannan waƙa talakawa ne za su biya, kada Buhari ba da kuɗi a ce ai Buhari ya kira ni na mai waƙa dan in yabe shi ko dan wani abu ya bani kuɗi. To talakawan ne suka ba da kuɗin da za a masa aikin. Ka kai ka san suna tare kenan. Talakawa ne suka ce a fito da abubuwan da ya saboda yan propaganda su daina samun damar zagin su ko kuma zagin shugaban ƙasar su. Ka gane? Kaga wannan ya ce wani abu ne muka yi na gwajin kwanji. Ba wai cewa aka yi na dana ma wani suna cewa na dana Buhari waƙa, a'a ba labarin ba haka ke ba. Cewa ne masoya Buhari mu fito mu karyata yan propaganda da suke cewa ba ma tare da shugaban kasa. Saboda haka to wannan shi zai nuna maka lalle lalle muna nan tare da shugaban kasa, yanda ke da kudirin gyara Najeriya, taimakon dan Najeriya bai canza ba. To mu ma ba za mu canza ba akan shi. Ka gane? Saboda haka duk wannan propaganda da ake, in mun fito da wancan aikin, wannan waƙa da na ce akwai aiki 192 wa'inda na sani, na san wa'annan aikin an yi su an gama su da su shine yi, kuma in na fito da su na san a shekara 16 da wancan lan suka yi ba su yi wannan aikin ba. Saboda haka wanda ke propaganda sai ya kawo nashi aikin wanda aka yi. Kai yanzu a wannan lissafin ai ka faɗa abin da kai ba zai ɗauka ba. Ka gane? An ce mutum 1000 ɗai. Ka gane? An ce talaka su ba da 1000 ɗai. Aka ce an samu miliyan 50. Miliyan 50 to sai ka lissafa mutum nawa kenan suka sa kuɗi. Ka gane? In ka lissafa, ka lissafa abin nan mutum 10,000 kenan. Ka gane? Kaga in ka ce mutum miliyan 50 aka samu, wannan da wanda ya ce abu ne wanda muka ce ba za mu faɗi abin da ke cikin wannan abin ba. Ka gane? Amma dai za mu zo mu riƙa update din ga inda ake, ga inda ake lokaci lokaci. Amma dai ba za mu riƙa ɗaukar update din account ɗin marasa. Amma kai yanzu in ka zo ka ce har yanzu, ka gane, daga kwana 3 ko kwana 4 har yanzu ba a wuce miliyan 2 ba, mutanen Buhari ba aka ce maka. To ai ka ga me aka ce, amma kada mu kenan. Ka gane? In dai an ce har yanzu a kwana 3 ba a wuce miliyan 2 ba a mutanen Buhari na Najeriya gaba ɗaya, ai an kada mu kenan. Buhari ba. Ai ko ni na ce a bani kuɗi yanzu ya kamata a ce mutum sama da miliyan 1 sun bani. Ni nan saboda wasu suna kawo kuɗin, masu kira na waya kawai sun fi 3,000 wanda na waya da su, wanda zai ce da Allah in ba da account number kuma sun gode. Wani kuma zai kawo kuɗin gida, wani ya kawo office, wasu ma gidan rediyo suke kaiwa, suke cewa ga kuɗin Rarara da Allah a bashi in ya zo. Ka gane? Kuma da Allah a ce ma shugaban ƙasa ya haƙuri. Wannan propaganda da ake yi, Allah zai yi maganin masu yin maƙarƙashiya a wannan ƙasar, kuma su sun san wannan abin da ake ciki ko wani wahalar rayuwa ba laifin shi ba ne. A wannan ba haka yake ba gaskiya. Ai ni ka san me ake karece karece da yawa ana mu, amma in ka ji ban yi magana akai wato wallahi me aka ce ba wani abu da ya faru. Saboda mun je waƙar jiha ta kuma a cikin jihar tawa, kuma a cikin jihar nan muna waƙar nan ana tafi, kuma waƙar nan na je ni ga ni a gurin, ga Ali Nuhu, ga Baban Hayatu, ga Mai Shadda, ga mutane da yawa banda 'yan mata a ta zo da muka ji da yawa. Saboda haka kowa yana buƙatar a bashi sai ya zo guri na, kowa na buƙatar a bashi sai ya zo gurin Ali Nuhu, kowa na buƙatar sai ya ga Baballe, kowa na buƙatar ya ga Feroz Khan. Saboda mutanen da muka je gurin su sas ne, ko kuma me aka taurari ne muka je gurin da su. Saboda muna so mu kira mutane su fahimci me muke nufi a wannan waƙar. So muke kai ma talakan sai ka gyara. Ba zai yi a ce komai kai an maka ba, kai ma sai ka gyara wani abu. Shine muka je muna yin ta a cikin mutane. Saboda haka wanda ya zo aka hana shigar Ali Nuhu sai ya ji haushi, wanda ya zo aka hana shigar Rarara sai ya ji haushi. To ina ga kila wa'annan mutanen ne a me aka ce an samu matsala, amma ni aka tsara wanda zai ba da matsala ma ai haɗaru na ke ji inda ya aka ce irin wannan matsala ce. Saboda ni yawanci ina da mutane me aka ce musamman ma dai a wannan jihar tawa, mutane me aka ce wa'anda baka tsammani. In na zo za ka ga, in na zo yanzu kafin ban nan za ka ga mutum 100 sun zo. In dai zan yi minti 5 a guri ko minti 10 sai an.